Amma da sauran kallo rana da mati zai bayyana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahadi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofa Sauri. Insha Allah, ala kulli halin, wannan ita ce fitowa ta 96. Kuma ala kulli halin, niyya da manufa shine a haskaka mutanen jihar Katsina baki ɗayansu, a faɗaɗa masu tunaninsu, a ba su labarai masu sahihanci ta yadda ake mulkarsu, ake sarrafa dukiyoyinsu a ƙarƙashin gwamnatin ce ta zo ne ta yaƙi da cin hanci da rashawa, kuma ta yi mulki bisa ga adalci, a amana, ihsani da sanin ya kamata. Kuma ya zuwa yau ita ce kaɗai gwamnati a Najeriya wadda ta zo da taken gwamnati akan faifai, kowa ya gani, kowa ya sani, kowa ya gane. Ya zuwa yau in duk ba wanda ya gani, ba wanda ya sani, ba wanda ya gane, lalle illahin mutanen jihar Katsina baki ɗaya mu mun gani, mun gane, mun fahimta, mun ankara, kuma mun shiga cikin nadama. Insha Allah wannan fitowa ta 96 tana da taken cuta ta hanyar aikin hajji shekara ta 2018. Cuta ta hanyar aikin hajji shekara ta 2018. Kafin nan ga saƙonni. Saƙo zuwa ga kwamishinan ƙananan hukumomi gwajo-gwajo. Saƙo na farko shine gwajo-gwajo ga ƙafafun guda biyu Allah ya riƙe gam, ya hana ka tashi, ya hana ka tafiya sai da dubara. An sha magani bai yi ba. Ka yi makanka ƙiyamar lele a cikin irin wannan halin ba kana zaune gida ake kai maka takardu na satan kuɗin gwamnati, na cuta, na ha'inci, kuma ka sa hannu a fitar da kuɗin nan. Wallahi ka ji tsoron Allah. Cikin wannan satin da muke, ba gaira ba sabar, sai da kuka cire ma kowace ƙaramar hukuma miliyan 1 kuka cire. Da wani suna? Wai za a sai ma kowace ƙaramar hukuma kaya na cin abinci a raba ma talakawa. Miliyan kowace miliyan 1 aka cire mata. A gidanka aka sa takardun nan hannu, aka zo aka cire kuɗin nan. Muna nan mujira muna jira mu kayan miliyan 1, kayan ƙarya da cuta. Wannan ba shi ba ne karo na farko, wannan shine karo na shidda da ake cire ma ƙananan hukumomi kuɗi da sunan COVID. Akwai lokacin ma da aka cire masu miliyan 50 aka cire da sunan za a sai kaya na tallafi, banda biliyan 1 da gwamnatin tarayya ta bayar, shi ma akwai takardunsa a hannu. Irin wannan cutar ta ishe ka ciwon ƙafa, ta ishe ka ciwon hawan jini, ta ishe ka ciwon siga, ta ishi duk mai wannan halin naku. Shi yasa sai an muku allura kuke bacci, sai kun sha maganin bacci kuke bacci, saboda Allah ya hana bacci, ya hana natsuwa, ya hana kwanciyar hankali, saboda zaluncin da kuke duke gwamnati. Kuma cikakken labari ya zo mana cewa ana nan ana haɗa takardu, ana nan ana haɗa takardu da na asibiti da na cirar kuɗi cewa za a kai gwajo-gwajo asibiti a waje. Ƙafafuwa sun gagara tafiya, za a ɗebi kuɗin gwamnati za a kai gwajo-gwajo asibiti, a yayin da asibitocin ƙananan hukumomi babu magani ƙwarar zarra, a yayin da gine-ginen asibitoci suka rogaje gaba ɗaya, a yayin da asibitocin da ke tsaye wallahi kare baya ci a ƙananan hukumomi. A lokacin da ne muna jira Za mu gaya muku iya adadin kuɗin da aka cire daga ƙananan hukumomi. Za a cire kuɗin nan, za a kai gwajo-gwajo asibiti. Shi ko talakan jihar Katsina, musamman mutumin ƙauye, in bai da lafiya ya sha kalgo, ya sha barbarta, ya sha tafarnuwa, ya zura masarauta Allah ido, don bai da gatan da za a kai shi asibiti ba a waje ba, ko a Abuja ko a Kano ba ka da wannan gatan talakan jihar Katsina. Wannan ita ce irin gwamnatin da ke mulki a jihar Katsina. Muna nan muna jira, insha Allah za mu kawo muku labaran kuɗin da aka cire, nawa aka cire daga kowace ƙaramar hukuma wanda za a kai gwajo-gwajo asibiti a waje. Allah, in an tafi da shi asibiti a waje, Allah, mala'ikunka da ke riƙe da sammanka, da ke riƙe da iska, iskan da jiragen sama suke hawa su yawo, Allah, mun haɗa wannan jirgin da mala'ikunka wanda ke cikin iska. In ya sauka mun haɗa shi da mala'iku na hanyoyi, ko a Dubai, ko a Egypt, ko a India, ko a Ingila, ko a Germany. Allah, kana da mala'iku ko ina. Allah, mun miƙa su zuwa ga mala'ikunka. Allah, idan dukiyar da za a tafi da ita wajen gwajo-gwajo wajen kai shi asibiti dukiya ce ta zalunci, ta cuta ta talakawa, ya Allah, mun kawo kuka zuwa wurinka, ka yi kamu irin kamun da kake ma azzalumai, ka kama dukiyar, ka kama wanda zai amfana dukiyar, ka kama duk wanda ya taka rawa wajen ɗiba kuɗin talakawa don a kai mutum ɗaya azzalumi a kai shi asibiti. A lokacin aikin hajji na shekara ta 2018, kowa ya san dai kujerar aikin hajji kuɗinta ake gaya ma duk Najeriya cewa hukumar aikin hajji ta ƙasa ta yanke kuɗin aikin hajji kaza, babbar kujera ta tsakiya da ƙarama. Sai a gaya ma dukkan masu niyyar zuwa aikin hajji ga account number, ga banki, ka je ka biya, ka zo da shaida cewa ka biya kuɗi a hukumar alhazai, a baka rasidi, a baka kujera. Amma don zalunci da cuta da ƙarya, sai gashi lokacin aikin hajji na shekara ta 2018, bayan alhazai sun gama biyan kuɗinsu gaba ɗaya, sun biya hukumar alhazai ta jihar Katsina, wai sai ga takarda daga gidan gwamna 26 ga watan 7 shekara ta 2018, ga takardar nan zan haska muku. Sai ga takarda Falalu Bawale ya sa mata hannu cewa gwamna ya ba da umarni a cire kuɗi miliyan 700 daga kuɗin ƙananan hukumomi 34, a cire miliyan 700 a baiwa hukumar alhazai ta jihar Katsina. Bayan alhazai masu niyya sun biya kuɗin aikin hajjinsu, sai aka ce a ciro kuɗi daga kuɗin ƙananan hukumomi miliyan 700 a ƙara ma hukumar alhazai wa'annan kuɗin. Sai ka tambaya, me za a yi da su? Wallahi ga ko abin da aka yi da su. Wannan takardar na haska maku ita, ita ce A1, takardar da aka cire miliyan 700 daga kuɗin ƙananan hukumomi aka ce a bai hukumar alhazai ta Katsina, bayan alhazai kowane Alhaji ya biya kuɗinsa. Sai ga wata takarda wadda ta yi bayanin me za a yi da kuɗin nan. Sai aka ce kuɗin nan wai za a cire miliyan 21,237,000 da naira 400 a matsayin sharar fage na yin aikin hajji. Menene sharar fage? Su kaɗai suka sani. Kuma za a ɗauki kuɗi miliyan 233 wai a biya kuɗin kujerun jami'an aikin hajji. Sannan za a cire miliyan 121,128,000 da naira 500 za a wayar ma mutane da kansu. Za a cire miliyan 30,771,000 da naira 600 Wai za a biya kuɗin wasu kujeru 21. Sannan za a cire miliyan 249 da naira 154 da 390 da kobo 40, wai su za a yi hidima da su tsakanin Makka da Madina da Jidda, offshore operation da kuma estacode. In ka haɗa kuɗin nan, miliyan 576 da naira 456 da 156 da naira 261. Amma abin da ke da birgewa a ciki shine mu sake dawowa. Wai a cikin aikin hajjin nan an ce kowace ƙaramar hukuma an ɗauki ɗawainiyar mutum ɗaya, wai sunan shi Hajj official, kuma an ba shi 1,519,000. Kowace ƙaramar hukuma ta kawo mutum ɗaya a lokacin aikin hajji na shekara ta 2018, sunan shi local government official. Abin da ke rubuce a nan a cikin voucher da kuma ko'ina takardu shine kowane wakili local government official an ba shi 1,519,000 da naira 113 da kobo 10. Za ku ga na shimfiɗa muku takardun da sunayensu. Sannan kuma kowace ƙaramar hukuma ta kawo mutum ɗaya, mutum 34, wai sunan shi local government guide, mai jagoranci. Shi ma an ba shi 1,519,000 da naira 113 da kobo 10. Sannan kowace ƙaramar hukuma ta kawo mutum ɗaya, sunan shi Hajj official. Shi ma an ba shi 1,519,000 da naira 113 da kobo 10. In ka haɗa gaba ɗaya, an ba su miliyan 206 da naira 599 da 599 da naira 381. Kuma sai aka ƙara dawowa, wai su wa'annan jami'an su 112, bayan an ba su wannan kuɗi na tafiya miliyan 206, kuma an ƙara ɗaukan miliyan 206 wai an sai masu kujerun aikin hajji. Saboda haka an kashe masu miliyan 413 daga cikin waccan miliyan 700. Sannan sai mu dawo nan wurin, an ce kowace ƙaramar hukuma ta ba da malami guda biyu, ta ba da malamai guda biyu. Wa'annan malamai guda biyu sun zama malamai 68. Wa'annan malaman 68, kowace rana an ba kowane malami miliyan naira 5,000 ta yin wa'azi. Saboda haka kowane sati an ba shi 35,000, kuma ya yi sati 6. Kowane malami ya yi sati 6 yana wa'azi zuwa ga alhazai masu niyya. Saboda ka an kashe malamai masu wa'azi 2,040,000. In kai malami ne wanda ke wa'azi zuwa ga mahajjata, ka ji abin da aka cire da sunan kamalan. Sannan 'yan immigration masu kula da hukuma ta shiga da fice, wai kowace ƙaramar hukuma an ɗauki mutum biyu na immigration, shi ma kowace rana an ba su 5,000 kamar aka ba malamai, kuma su ma an yi sati 6 kullum sai an ba su kuɗin nan. Saboda ka an ba jami'an shiga da fice 2,040,000. Sannan National Orientation Agency masu wayar mutane da kansu, kar ku manta can an ce an ba da kuɗin wayar da kai, to nan ma an ce an ƙara ba da kuɗin wayar da kai. Su ma kamar da aka ɗauki mutum biyu biyu, su ma an ɗauka, su ma an ba su 2,040,000. Sannan masu kula da harkokin ƙwaya NDLEA, su ma an ba su 2,040,000. Sannan hukumar DSS su ma an ba su miliyan 2,040,000. Saboda ka wa'annan jami'an da malamai an ba su 12,240,000. Sannan da kuɗin shan mai na masu kula da aikin hajji, Na Katsina zone da na Mani zone da Dutsen Ma zone da Kankiya zone da Daura zone da Malumfashi zone da Funtuwa zone da kuma office in Director Planning Research and Statistics an ba su 805,000. Sannan wai kayan da mata suke buƙata an kashe 420,000. Sannan wai jami'an aikin hajji an ba su 1,235,000. Bisa ga amana an ce an kashe kuɗi miliyan 21 don yin wa'annan hidimomi manya-manya da ƙanana-ƙanana. Sannan an baiwa jami'ai masu taimakawa 11,129,000 jami'ai. Sannan wai an baiwa mahajjata taimako na 1,125,715,000. Sannan wai akwai kuɗin da ake baiwa direbobi da kuma mataimakan direbobi, su ma an ba su miliyan 2 na hukumar alhazai. Sannan akwai kuɗi da aka ce suna da wuya a yi cikakken bayanin su wanda aka kashe a aikin hajji a Makka da Madina miliyan 65. Su ma ga su nan na haskaka muku, kowa ya biya karanta a hankali. Sannan abin ban mamaki sai aka ce wai shi shugaban gaba ɗaya na tafiya, leader of delegation na aikin hajji, shi an ba shi 4,536,000. Sannan jami'ai guda biyar masu mara mashi baya, kowanensu an ba gaba ɗayansu jimla an ba su 12,096,000. Sannan sakatare na wannan shekarar na aikin hajji an ba shi 2,016,000. Sannan chairman na hukumar aikin alhazai an ba shi 4,367,000. Sannan wai an ce akwai wasu mutane su 18 ba su da suna, an ba su 18,144,000. Sannan executive director na aikin hajji, director admin and supply, director operations, director finance, director planning, chief internal auditor, director or assistant director operation, assistant director finance, accountant revenue, chief internal auditor, PRO, head of computer, zonal officers, welfare officers, wai an ba su miliyan 42. Sannan akwai wasu mutane wanda an mance ba a faɗi sunansu ba kuma ba za a faɗi sunansu ba, an ba su 3,763,000. Sannan wa'annan jami'an kuma duk an ba su kujeru kyauta. Sai mutane su auna da kansu, wai wannan gwamnatin ce mai adalci za a ɗauki kuɗin ƙananan hukumomi miliyan 700 a yi watanda a sarrafa su tsakanin mutane waɗanda gaba ɗaya ba su kai su 200 ba, a sai masu kujerun aikin hajji, a ba su kuɗaɗen kashewa, in sun je a ba su wurin kwana, a ba su abinci daga cikin kuɗin alhazai. Wai wannan gwamnatin ce mai adalci? Wai a wajen aikin hajji da ake zuwa a wanko zunubai shine ake ɗaukar kuɗin cuta da zalunci a tafi neman zunubai. Don wannan neman zunubi ka tafi, wallahi ba wankan zunubi ba, a'a, ka tafi ne ka ɗauko zunubai, ka tafi da su, ka dawo da su, ka dawo da su kuma ninkin ba ninki. Wannan ita ce cutar da ake a cikin aikin hajji wadda aka yi a shekara ta 2018, kuma a shekara ta 2019 an maimaita irin wannan, kuma ga yanan zai fito a shiri na 97. Mutanen jihar Katsina, aikin hajjin nan da ake amfani da shi, ai tunani ake za a je a wa addu'a, jiha ta zauna lafiya, ƙasa ta zauna lafiya, mutane su zauna lafiya, rayuwa ta sauƙi, arziki ya cikin mutane da kwanciyar hankali, marasa lafiya samu lafiya. Amma ka ɗauki kuɗin cuta Ka yi dakonsu, ka tafi da su wajen aikin hajji. Wace addu'a za ka yi Allah ya karɓa? Abincinka haramun, cikinka cike da haramun, haraminka da ka sa haramun, rigarka da ka sa haramun, abincin da ka ci Makka, Madina, Jidda haramun. Wace irin addu'a za ka yi a karɓa? Shi yasa aikin hajji kullum ake zuwa, kullum ƙara durmiya ake cikin matsaloli a jihar Katsina, daga sace-sace mutane, sai kashe-kashen mutane, sai ƙona gidajen mutane, sai satar mutane, sai kasa biyan kuɗin 'yan fensho da 'yan kuɗin 'yan giratuti, sai kasa biyan kuɗin 'yan kwangila, sai cin bashi, sai firgici, haka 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 haka. Saboda Allah ya haɗa mu da azzaluman shugabanni maƙaryata maciya amana. Allah kai mana maganin su. Wa raddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina qital wa kana Allahu qawiyyan azizan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wala hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amma da